Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. ‘Yan uwana na cikin wannan gida, to ina gaida ku, ina fatan kowa iya lahiya, kuma ina neman a mini afuwa saboda tsawon lokaci ban samu dama ba na huto na amsa tambayoyi ko kuma da waɗansu wasiƙu dai wanda aka turo kamar ta emails, waɗansu an turo su ta WhatsApp, a game da al'amuran da suke faruwa a cikin ƙasashenmu, musamman ƙasashen AES, su ne Niger, Mali da Burkina Faso. To bayan haka akwai kuma hallo a cikin tambayar akwai wannan ziyara ta minista na harkokin waje na Najeriya Isufu Tugga, wanda ya kai zuwa ga Rasha, wanda ya kai zuwa garin Rasha. Shine kenan menene fashin baƙin da zan kawo a game da wannan al'amura, tambayoyin waɗannan fashin baƙi a mahanga ta siyasa, a mahanga ta siyasa. To wannan shine ake ce ma geopolitik, geopolitik ko geopolitics. Wannan shine kamar yanayi na siyasa ta duniya, siyasa ta ƙasa da ƙasa. To shine geopolitics ko geopolitik. Saboda a cikin waɗanda suke bibiyar wannan shahi yawanci wanda nake yi, akwai waɗanda Ingilishi suke ji, musamman 'yan Najeriya, akwai 'yan Ghana, kuma musamman akwai waɗanda su kuma French suke ji, Faranshi suke ji, Faransanci suke ji. Kenan dole sai an yi shi en Faransai, kuma souvent kuma a wani lokacin sai a yi shi kuma hallo da ɗan Ingilishi, abin da ya shahi ɓangaren na 'yan uwanmu don su gane, saboda wannan tahiyar tare ne ya kamata a yi ta. Saboda yanzu akwai fashin baki da dama da za a yi in an yi shi a harshe na Faransanci, 'yan Najeriya 'yan uwanmu suna bibiyar al'amuran nan, suna bibiya tun da aka yi kudeta a Nijar. 'Yan Najeriya da yawa suna cikin damuwa kuma suna taya mu addu'a, suna nema su ga wannan al'amari ya zo ƙarshe, suna taya mu addu'a. To don haka muka ga ya dace mu ba da hakki da a lokacin da za mu yi mu tuna da waɗanda su suke bibiyar mu 'yan Najeriya a bisa kan al'amura da muke yi, fashin baki da muke na siyasa, abin da ya shahi ba Nijar kaɗai ba, siyasa ta Afirka baki gaba ɗaya, abin da ke faruwa. Tunda tun mulkin mallaka da aka mu tun wancan 1884 zuwa 1885, wanda ake ce ma Conférence de Berlin de 1884 à 1885, wanda ta ɗauki shekara ɗaya, ko kuma ita ce ake cewa the Berlin Conferences. In aka ce Berlin Conferences kenan ita ce wata muhawara da aka yi, Berlin Conferences, wata muhawara da aka yi, wani zama, turawan mulkin mallaka suka yi wani zama, suka ɗauko kati na Afirka suka ciccira ta guntu-guntu na ƙasashen da kowace ƙasa ta turawa za su mallaka. Ba su ɗauki abin ne ba, ba su yi lissahi ba da wannan kabila da wannan kabila ba su iya tahiya ɗaya, da wannan gurare da waɗannan mutane ba mutane guda ba ne, ko ba su da addini guda ko kaza kaza, babu ruwansu. Kawai kowa yanka yayi datsa yayi inda ya mishi. To shi yasa kuma har yanzu ake ta ci gaba da wannan rikicin, kuma ba ƙasashen Afirka kaɗai ba, har ƙasashe ma waɗanda suke a cikin ƙasashen wanda na jalfata ne an musu mulkin mallaka. Har China an mata mulkin mallaka, China dai an mata mulkin mallaka, Japan ta mata mulkin mallaka, kuma bayan Japan Ingila ta shiga. To duk kuma wannan ƙasashen Laraba babu wata ƙasa wadda ba a mata ba mulkin mallaka. To ya aka yi sauran su suka fita, mu har yanzu muke nan, kuma aka ci gaba, kuma mu ana ta'addabar mu har yanzu? Menene yasa sauran suka fita daga cikin mulkin mallaka, to mu kuma har yanzu muna ciki? Mun gaza yanda za mu yi mu fita daga cikin wannan sasari da aka ɗarma mu na mulkin mallaka. To kun ga wancan lokaci ba su yi nazari ba da cewa waɗannan gurare ba ɗaya ba ne, sai suka je suka yi ta haddasa gurare wanda ba mutane sun ga ba aƙidarsu ba ɗaya, ba addinin su ba ɗaya, ba ko harshen su ba ɗaya, ko waɗansu abubuwa waɗanda ba su da na tarayya da juna, don su haɗa wannan. Kuma hallo wani lokacin sun sani, wani lokacin kawai bai sha musu ruwa, kawai datsa ne suke yi, datsa ne suke yi. Akwai lokacin da sun san mutanen kamar kusan kabila guda ne ko nimi, sai su raba su don su samu su mamaye su yanda suke so. Waɗansu kamar irin na Afirka da yake mu yawanci muna da harshe da dama kuma kabilu suna da dama. In ka ɗauka Nijeriya kaɗai, kabilun da gare su Allah kaɗai ya san adadin su. Kuma harshen da ake yi a Nijeriya harshe ne ɗari ruwa ake yi a Najeriya. To in ka ɗauka Nijar, mu ba a wani harshe diya ma a Nijar, duka bai huce ba harshe nawa ne ake a Nijar? Harshe takwas ne ake a Nijar: Hausa, Zabarmanci, Barbarci, Tubanci, sai ɗan Larabci, Larabci, Buzanci. To wannan su dai ne kwa harshen wanda suka yi yawa dai a Nijar. Wanda suka yi yawa a Nijar shine Hausa, Zabarmanci, ka ɗauka da Buzanci da.
Da Barbarci da Tubanci da Gurmanci da ɗan Larabci Larabci, shikenan, bai wuce wani harshe shidda bakwai ba a Nijar. Eh, ba su wuce haka nan ba. To amma Najeriya dawa ce. Najeriya dawa ce. Eh, akwai waɗansu irin ƙabilu wanda a yanzu ma ake discovery kinsu. Akwai ƙabilu da dama irin su Yanyam, su waye, wanda ƙabilu ne ma can a daji suke da sauransu. Har a yanzu kuma a Nigeria akwai ƙabilun da ba a san ba ma ina suke. Eh, ba a san ba ma ina suke. To kenan ka gani, to yanayin wannan su Turawa bisu diddi ba ma su gani ina ne kamata a datsa ko ina datsa suke yi. To yanzu mu huce nan. Wannan kamar ɗan ƙaramin tarihi ne na ɗauko muku na daga inda aka fara kuskuren na mulkin mallakal, kuma da yanda aka yi decoupage kin, yanda aka yi ta yanke-yanke na ƙasashen, wani lokacin akan sun sani, wani lokacin kawai ba su sani ba ne. Amma akwai waɗanda sun sani, da gangam su kai shi don su ƙara haddasa husuma, kuma daga baya su dawo su mallake su, su haɗa faɗa bayan sun ba su independence, kuma daga baya in yi so a dawo kuma hallo a ci gaba da mallakar su, a ba wancan ɓangare makamai, a ba wancan ɓangare makamai, kuma su yi ta yaƙar juna. In Allah ya sa akwai arziki a gurin su kuma su ci gaba da sacewa. To wannan shi yasa suka yi haka nan, shi yasa suka yi haka nan. To a game da wannan tahiya ta Isufu Tugga, minista na sadarwa, wannan ba na sadarwa ba, minista na harkokin waje na Najeriya, shine gashi da suna minista na foreign affairs na Najeriya, ko kuma ministre des affaires étrangères en français. To shi wannan a English shine wanda ake cewa minista na foreign affairs kenan, wanda yake aiki, wanda minista ne na ayyuka na harkokin waje, shine affaires étrangères, shine foreign affairs. To yanzu wannan minista tahiyar shi dai ni ba ni mata wata mahanga irin wadda waɗansu 'yan uwa na ga suna fashin baki na nuna cewa a wani makirci ne ko Macron ne tura shi ko kaza ko kaza ko kaza. A'a, ba haka ba ne. Babu Macron kin da ya tura shi. Abin da ya sa wannan ministan zai tafi can, Tinubu kan shi yanzu abin ya fara hin ƙarhin shi, shi da kanshi wannan al'amari ya fara tada mishi hankali sakamakon irin saƙon da muke turawa, kuma wanda shi Tinubun iya jin saƙon da muke turawa, kuma mu gargaɗi ne muke yi don a gyara. Babu wani ɗan siyasa a Afirka wanda muka tsane shi ko wanda ban mu san shi. Muna son duka 'yan Afirka kansu ya waye, su buɗe idansu, su san da cewa Afirka mun wahala, mun tagayyara. Waɗanda yau aka hamɓarar a mulki a nan Nijar, wanda aka hamɓarar da su a mulki su ne mulki na tarayya. Abin da ya sa, saboda waɗannan mutane a yau sakamakon sun gasa ma mutane aya a hannu, shi yasa da aka yi wannan kudeta kin mutane suka fito suka goyi bayan Cani, saboda mutane sun wahala. Shi yasa kuka ga wannan revolution kin ta yi ƙarfi. To har shi yasa a yanzu ma maganar jan kunnen da nake, 'yan siyasan nan a yi maganin su, a yi hankali, saboda na ga a cikin tahiyar da ake 'yan siyasa suna yawan shigowa ta ga waɗansu hanyoyi da suke bi, waɗanda akwai maganganun da mu ban ma tantamnawa a game da su a bisa kan social media, saboda akwai hatsari gare su. To amma dai ni dai ina ba 'yan CNSP shawara, ku yi hankali da 'yan siyasan nan, saboda akwai al'amura wanda ne ta gani waɗanda vraiment akwai kuskure da dama waɗanda sai an gyara. In ba a yi ba hankali, za a maida mu ruwa, za a maida hannun agogo baya. 'Yan siyasa ku yi hankali da su, saboda akwai hanyoyi da yawa waɗanda da sunan 'yan farar hula da saura suke hutowa suna kuma da sunan kare wata siyasa ce. Hal tele na gani an yi ko menene, hankali hanji ne, wane ne na Jimina, wane ne kaza kaza, Jimina TV. To wallahi ku yi hankali da irin waɗannan abubuwa. Ni conseil ne nake baku, shawara ce nake baku, 'yan CNSP. To Allah ya sa wannan sako ya kai muku, ku yi hankali. Revolution kin nan abin da ya sa ba mu so ta kubce mu, in ta kubce mu mun shiga uku. Suwa suka kai mu cikin wannan hali? Su ne 'yan siyasa. To don haka ku yi maganin su, ku yi hankali. Kuma tahiyar wannan mutane da suna korafi a game da akwai sauran makamai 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 na gwamnati da aka bar waɗannan tsohon regime kin da aka hambare. Ba a taɓa ba hambare wani regime sai a bar duka mutanensa a bisa kan madafa ta iko, to za su muku illa. Kuma ban mu so wannan revolution ta faɗi. Muna tare da wannan gwamnati ta CNSP, don haka shi yasa waɗansu abubuwan ko mun gansu akwai hatsarin gaske, waɗansu abubuwan mu huto mu riƙa faɗi a bisa kanmu na wanda muke so wannan revolution ta ci gaba, Nijar ta fita daga cikin mulkin mallaka da muka samu kanmu ƙarƙashin shi. To don haka a kiyaye da waɗannan 'yan siyasa. Wannan Jimina wace ce TV ko hankali hanji ne, maza maza ku yi ƙoƙari ku sa a rihe ta, in ba haka ba sai sun muku illa.
In ba haka ba sai sun muku illa fa. Saboda yanzu nous vivons dans un monde, gashi da suna informationnel. Muna cikin wata duniya wadda jarida da kafafe suna tasiri. Waɗansu tun bisu yarda da irin abubuwan da suke faɗi, za a kai gaba gaba suna yarda da abubuwan, kuma révolution kin su yi ralentir kinta, kuma hallo gobe a kirayi mutane ku gani sun gaza hutuwa. Kamar yanzu abin da yake faruwa a Mali. Kun ga Mali abin da yake faruwa yanzu. Mali gashi nan an fara samun baraka tsakanin su ma bisa kan wannan livre kin da aka huɗu, bisa kan an kama wani daga cikin su 'yan gashi da suna transition kin na Mali, soja, an kama wani soja ya yi livre da sunan wane ne wane ne, har iya zargin su sojan Mali a ciki. Kun ga wannan babban kuskure ne. To dan haka ku 'yan CNSP ku yi magani irin wannan ababe. Mu irin wannan conseil ne muke baku, shawara ce muke baku, saboda ba ma so wannan révolution kin ta kubce mu, ba ma so fa. Kuma muna ganin ababe, waɗansu abin in muka gansu, tunda ni ba na siyasa ta kowa a Nijar, ba na wani aiki na wani ɗan farar hula a Nijar ko wata ƙungiya da gare ni, activisme nake, kuma je suis un patriote, je suis quelqu'un qui lutte vraiment pour la libération donc totale de mon pays. Mon pays a tant souffert, le Niger a tant souffert. Ƙasa ta ta wahala, Niger ta wahala, tun indépendance muke shan wahala, kukan talauci, kukan wane ne. Muna so mu yi maganin wannan abu, muna so mu yi wannan gardeki, wannan révolution kin. Waɗanda suka fito suka sha wahala, to su ya kamata yanzu in an kare komi a fara kula da waɗannan talakawa, a buɗe kafafe da ga su da suna na taimakon waɗannan bayin Allah da sauransu, shine a yi da projet na abin ne social da sauransu kwa, wanda za a riƙa samu ana ba mutane aide sociale da sauransu. Kuma mu nisanci kanmu da irin waɗannan abubuwa, kamar yadda na gani yanzu har yanzu ana ci gaba da su, wani FMI da wani mi sun zo Niger da wani mi FMI suwa suka taɓa développer ha? Kenan mu yi hankali, mun kore su. Waɗannan in suka dawo suka fara aiki da ku, za su muku exige ne su ce sai kun dawo demokradiyya, sai kun dawo. Ku yi hankali da su. Na gani wai représentant kin FMI ya zo Niger, an zo an zamana da shi, an fara wane ne wane ne kaza kaza. Kuma na ga wani Alman sun zo da wani. Ku yi hankali. Alman, Union Européenne, FMI da wani mutane ne wanda suke da alaka da Faranshi, kuma waɗannan mutanen su suke taya da terrorism. Kuma jusqu'à présent il y a des bases donc des militaires étrangers qui sont donc sur notre territoire da sauransu. Kenan il faut prendre des mesures par rapport à ça. Wannan révolution ke 'yan ƙasar ne suka tashi suka yi ta fa, saboda sun gaji da wancan régime kin, sun sha wahala. To kenan a yanzu ma 'yan ƙasar in akwai abubuwan da suke ta korafi korafi, a riƙa zamna ana hutowa ana bayani. Mu muna iya gwargwadon mu ne saboda ƙasar mu muke yi. Ban ma duk wani ɗan siyasa ko wani aiki, ƙasar Nijar muke ma aiki. Kuma muna waye ma mutane kai, kuma muna kwatanta ma mutane ga hanyar da ya kamata a bi in muna so mu ci gaba. Kenan kun ga FMI, le FMI n'a jamais aidé un pays à se développer. Jamais. Il faut me donner un exemple d'un pays wanda FMI suka taimaka. Ku bani misali wanda gashi da suna Bankin Duniya ya taimaka ma suka ci gaba cikin kasashenmu na Afirka. Babu. Babu. Duk waɗannan les institutions là na wani FMI, Banque mondiale, les institutions de Bretton Woods, ils n'ont jamais aidé un pays africain à se développer. Jamais. Mais pourquoi continuer avec eux? Ils veulent continuer à nous endetter. Ils vont continuer à nous paupériser. Kenan in suka yi garde mu a cikin wannan halin da muke, ba za mu taɓa ba huta. Ils vont nous empêcher de taper notre monnaie, saboda sun ga muna da projet kin mu je mu yi monnaie. Kenan shi yasa yanzu suke ta yawo tsakanin waɗannan ƙasashe na AES. Kuma an gaza ɗaukan matakai. Duk économie da ka karanta, kowane irin abu muka karanta, ku gaya mini, les experts en économie, hein, quel pays les FMI et la Banque mondiale a aidé à se développer? Il faut me dire, ku bani exemple na pays guda, musamman ƙasashen mu na Afirka. To wa'annan, c'est à travers ces institutions là ils continuent leur prédation, ils poussent leur agenda impérial. Ai dan a kore su, dan mu samu mu sami indépendance économique. Kuma FMI da sauransu, har da su duka akwai hannunsu a cikin financement na terrorisme. Parce que in suka bamu debt, muka ɗauki bashi suka bamu, bashin ba wani abu ba za a yi da shi, kuma bashin sai ka rasa ganin shi a ina ke sa shi. Haka Tanja ya ce, Allah ji kan Baba Tanja, ya ce an ce an bamu miliyan 50, ya ce ni wallahi miliyan 3 kaɗai na gani na dollars. To ina suka sauran suka shiga? Ba wanda ya gansu. Ƙarya ce. Kenan ku yi ƙoƙari ku je ku buga kuɗin ku. In ma banki ne, mu samu banki namu na tsarin namu, irin bank Islamic da sauransu, wanda babu riba babu komai tsakanin AES kin har ma Najeriya. Yanzu shine muke ƙoƙari Najeriya ma su gane su fita daga cikin wannan kwaramniyar.
Har wannan menace kin ta ƙare, zan dawo ga magana a game da boda. Zan dawo maganar boda. Ha? Don haka mu kiyaye waɗannan institution na wani FMI ba su taɓa ba aider kin wata ƙasa ta ci gaba. Un pays ne peut jamais être indépendant sans pour autant qu'il rassure donc son indépendance économique. Et on ne peut pas rassurer notre indépendance économique tant et qu'on va continuer avec ce genre des institutions de Bretton Woods. Hein? Ils vont continuer à nous paupériser, à nous endetter pour rien du tout. To wannan shine abin da nake gaya ma waɗannan gwamnati. Ku yi hankali da wannan mutanen. Na ga les Allemands da wani wane ne. Yanzu Mali gashi nan, Burkina gashi nan, attaque ba ƙariya ba suke. On constate des attaques sporadiques à tort et à travers. Ko ina gashi nan ana ta attaque. Yo dan mi ba za a yi attaque ba? Saboda jusqu'à présent ga waɗannan les bases militaires suna nan diya ba su tafi ba. Ba su ba suke ba su renseignement. Su suke ba su renseignement, su suke ba su armement, su suke ba su intelligence, su ce musu a'a kaza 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 kaza. Kullum kashe su ake, kullum repos éternel ake cewa, repos éternel. In yau an kashe guda 400 a ce repos éternel, gobe kuma hallo sai a ga 800 sun zo, jibi sai a ga 1000 sun zo. Daga ina suke fitowa? Wa ce muku za su bar ku? Ils vont pas nous laisser. Dole sai mun ɗauki matakai ƙwarara. Dole il nous faut une diplomatie solide pour éradiquer ces phénomènes de terrorisme. Il nous faut une diplomatie très très solide. Et il faut qu'on soit très très intelligent. Bai yiwuwa a inda ramin da maciji ya sare ka so guda ka sa hannunka so biyu so uku ya ta sarar ka. Dan haka ni ban ji daɗi le fait qu'on a reçu donc vraiment wannan waye représentant na FMI da wani wane ne. Ils vont vous retarder pour ne pas taper votre monnaie. To dan haka taper une monnaie ba wani abu da complication. Wannan tankin duka da aka ɗauka a yanzu da tuni an yi taper kin monnaie kin. An ɗauki wajen kusan 3 mois, 4 mois ana zance kun wannan. To dan haka ku yi gaugawa pour taper votre monnaie. Saboda ba za su bar ku ba, ƙoƙari ne suke su yi déstabiliser kin wannan zone kin dan saboda kar ku kai gayi ku sami indépendance, wannan gashi da suna économique da sauransu, kuma hallo su ci gaba suna turo muku terrorist, su ci gaba suna sace muku les matières premières, parce que le monde traverse une crise, gashi da suna énergétique inédite. Que ça soit en Europe, que ça soit ici aux États-Unis, vraiment, il y a beaucoup de problèmes énergétiques. Tun da aka bige wannan pipeline Nord Stream 1, Nord Stream 2, pipeline kin nan na gaz, na gazoduc russe, tun daga shi duniya ta Europe suka shiga tashin hankali, suka shiga bala'i. Shi yasa yanzu suna nema kucce kut ina za su je su samu débouché, ina za su je su ci gaba da sacewa. Shine yanzu suke ƙoƙari su déstabiliser kin ku. Horon shi déjà ta ga ga matsala ta uranium, ga matsala ta gaz da sauransu, duka suna da matsaloli. To shi yasa duka suka zo suka tattada mu hankali a nan. To amma yanzu har yanzu mun gaza ganewa, sai mu riƙa recevoir kin su, an yi recevoir kin wani, an yi recevoir kin wani. Yanzu abin da ya kamata mu focus bisa kan harkar monnaie kin mu. In mun kare ga monnaie kin mu, yanzu waɗannan les bases là duk mu réviser kin duk contrat da aka yi na wani, duk il faut les évacuer. In ba haka ba ku yi évacuer su ko kuka bar soji biyu, uku, huɗu, 40 da wani mi, waɗannan Europe ko hankalinsu a haɗe yake fa, kansu a haɗe yake fa. Tun da aka kori horon shi fa, Almanya tana nan, horon shi tana nan fa, Amurka tana nan fa, suna nan fa, duka tare suke, kansu a haɗe yake fa. Kuma terrorist su suke tare da su. Wannan kowa ya san da wannan, kowa san da wannan. Présence militaire kinsu, ça a une relation directe, c'est lié direct, comme l'a dit le Premier ministre. Eh mana, za ka yi corrélation wannan gashi da suna, za ka yi alaƙa ne, corrélation entre donc la présence militaire donc étrangère et puis l'apparition de ces phénomènes de terroristes au Sahel. C'est lié. Donc kenan vraiment abin da nake conseiller ku, ku nisanci kanku da waɗannan les bases, sauran bases militaires ku kore su. À part ça, monnaie kinku ku je maza ku bugo ta. À part ça, wannan les institutions de Bretton Woods là, wallahi ku nisanci kanku da su. Ku nisanci kanku. In ba haka ba, ba za mu taɓa ba huta daga cikin talauci in dai muna tare da wani bashi, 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 aide au développement, aide au développement, on va jamais se développer. To Allah ya sa mu dace.